Alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 10 idan ban manta ba, 10, yanda za mu tashi a littafi na 11. Kar a manta a danna mini subscribe, a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Babu Maisha? Kamar ya kenan ba ta nan? Mami ta yi magana cike da rawar murya tare da fiddo da idanuwan ta waje tana zuba su ga direban da ya yi ƙasa da kansa yana mai labarta mata abin da ya faru tsakanin Jidda da Maisha. Yanzu Bala ka sauke min yarinya ana ruwa a tsakiyar hanya? Yarinya 'yar shekara 11? Tabbas yau sai na yi maganin Jidda a cikin gidan nan. Ta furta zancen jikinta ko ina rawa yake yi karkar karkar. Duk wanda ke sauka a kanta ba ta jin sanyinsa. Kallon Bala ta sake yi wanda shi kansa jikinsa kyarma yake yi na tsoro. Tabbas ya san ya aikata kuskure biye ma Jidda da yayi, amma kuma idan aka duba ba shi da laifi, masifar Jidda yake gudu ya saka yayi mata yadda ta ce. Buɗe motar ta yi tana furta, "Maza ka kai ni inda kuka sauke min yarinya, shashancin banza da wofi." Jikin Bala yana rawa ya shiga mota yana yin hon. Da sauri sojoji suka wangale masa gate yana ficewa da Mami daga cikin gidan Janar Sale Yalwa. Yadda take tafiya a gadarance haka komai nata hatta halayyar nata yake. A shirye take da kowane hukunci yau Mami za ta yi mata a cikin gida. Rus ta yi ganin Aliyu Haidar zaune bisa resting chair ɗin da ke ƙayataccen falon, idanunsa na bisa hanyar shigowa wato inda take. Tsayawa ta tana kafe shi da ido, zuciyarta na harba da ƙarfi lokaci guda don bata san mene za ta ce masa idan ya tambaye ta ina Maisha ba. Ɗan rufe idanu ta yi tana ware su, kana ta yi saurin kallon stairs ɗin da Khalil ke saukowa hannunsa ɗauke da laptop, da alama wani abin zai yi mai muhimmanci ko yana kan yi. Dogon numfashi ta sauke tana mai da kallonta ga Ali Haidar da yake sakin mata murmushin nan nasa. Fuskarsa ya tara ƙumbasa tamkar ba daga aikin soja yake ba. Duk wata cikar zati na cikakken namiji saurayi ya gama bayyana masa, don a wannan lokacin ya kai shekara 27. Yana sanye cikin ƙananan kaya na hutawa da shan iska, white t-shirt da boxer wani black mai yarfin kakin soja. He looks neat and breathtaking. Binta yake da innocent face ɗinsa, kana ta ga ya ware hannunsa yana furta, "Taho mana Jidda na." Murmushi ta yi cike da jin daɗi ganin nasu don ba ta yi tsammanin dawowansu ba. Ta dubi Ali tana zama tare da shigewa jikinsa tana furta, "Oyoyo ya Haidar." Ke ina Maisha? Muryar Khalil ya katse su, wanda a hankali ta ɗago tana kallonsa. Kana ta kalli Aliyu sai ta fara kame kame tana cino baki ta gaba. Ya Khalil, baka yi kewa ta ba ne kake tambayar Maisha ita kaɗai? Zama ya yi a kujerar da ke fuskantar nasu kana ya ce, "Na yi kewan ku duka, yau aka yi hutu, ina result ɗinki? Ina kuma nata? Na san ta, she is talented, shi yasa na ƙagu na ga na nawa ta yi." Ai ba tare muke ba. Kamar ya ba tare kuke ba? Yes, tana hanya za ta shigo yanzu. Kamin Khalil ya ƙara magana tuni ta miƙe tana faɗin, "Let me go and take shower. Idan na dawo sai ka duba result ɗin nawa." Bin ta da kallo Khalil ya yi kana ya kalli Ali wanda yake shan lemun tsamin da ya sa aka yi masa juice nashi. Shan lemunsa yake tamkar baya jin mene suke faɗi. Takaici ne ya kama Khalil, tabbas shi jikinsa bai bashi ba. Miƙewa ya yi yana furta, "Ali, baka ji me nake ce maka, me nake ce ma Haidar wai Jidda ba? Wai kai wannan lemon amfanin me yake maka?" Kallonsa Aliyu ya yi a miskilance kana ya kalli ruwan lemon hannunsa. Motsa leɓɓansa ya yi tare da cewa, "Baka taɓa sanin mene lemon tsami ke sawa ba ko ragewa?" Tsayawa Khalil ya yi Kana ya ce, "Ban sani ba." Aje cup ɗin yayi yana kallonsa tare da gyara zamansa kamin ya ce, "Alright, rage sha'awa. Don ni fa bana tsammanin zan koma bakin aiki ba tare da aure ba. Da matata zan koma." Wani irin kallo Khalil ya yi masa, don da sabo ya saba da iskancin Aliyu, baya ɗaukar sa da mutunci ko ya ji kunyarsa na yayansa, ya ɗauke sa tamkar aboki. Tsaki ya yi, "Bad behavior," ya furta yana hararar Aliyu tare da ci gaba da cewa, "Na tsani wannan ɗabi'ar naka Haidar, idan ka so ka auri huɗu a lokaci ɗaya." Wani irin dariya Aliyu ya yi wanda sai da na ƙara kallonsa. Gaba ɗaya ya sauya, ya wani koma arrogant har a muryarsa. Dariya ya yi irin ta basawan soja, "Ha ha ha, ai shi kenan ya Khalil, dama na faɗa maka ni mace ɗaya ba zan iya rayuwa da ita ba don ba zan samu biyan buƙata ba." Ɗaga masa hannu Khalil ya yi yana dakatar da shi. Kana ya ce, "Ka bari idan Daddy ya zo sai ka yi masa bayanin aure kake buƙata. Ni bara na leƙa na ga Ma'isha, na ƙosa na ga yanda yanzu ta girma, shekaru 3 ba mu ganta ba." "Ok," Ali ya furta yana kau da kansa gefe, yayin da Khalil cikin sauri ya fice daga falon. Bayan Mami sun fita ba daɗewa ruwan ya fara tsagaitawa, ya zama sai dai yayyafi irin mai ƙarfin nan. Titin babu kowa kamar an yi shara, ko abin hawa babu masu wucewa, kowa ya fake a mafakarsa. Ma'isha ta hanga ita kaɗai tana tafiya tana rungume da hannayenta, alamar sanyi na kaɗa ta. Gaba ɗaya ta jiƙe sharkaf, sai tafiya take, komai nata a salɓe take yin shi. Alamun har ta gaji tafiya. Fitowa Mami ta yi daga motan jikinta a mace, zuciyarta na kuka, ta fara takawa zuwa inda Ma'isha take. Ɗan nesa da ita ta tsaya tana ƙare ma kyakkyawar fuskar ta kallo wanda kanta ke ƙasa, sam bata lura da Mami ba har ta tako zuwa gaban ƙafafun Mami ta gani a gabanta. Wannan ya sa Ma'isha saurin ɗagowa suna haɗa ido da Mami da ke zub da wasu irin ƙwalla. Cikin sanyin murya tana wangale mata baki cike da fara'an nan tata ta furta, "Mami." Lumshe ido Ma'isha Mami ta yi, wasu hawaye na saukowa, tana cikin sauri ta furta, "Na'am babyn Mami, taho gare ni." Da gudu Ma'isha ta faɗa jikin Mami da ta rage tsawonta ita ma tana rungume ta tsam. "Ina son ki Ma'isha na," ta yi magana tana ƙara manna ta da jikinta. "Ina son ki nima Mami." Cak ta ɗauki Ma'isha tana murmushi tare da cewa, "Yau Ali da Khalil sun dawo fa." "Yee Mami, muyi sauri, uncle sun dawo. Daddy fa?" Motan suka shige kana Mami ta ce, "Jidda ce ta ce ki fita. Me yasa baki fake a wani wurin ba? Yau sai na hukunta Jidda. Yanzu zan kira Dr. Ismail ya taho ya duba ki. Za ki sha magani ko Ma'isha na?" Murmushi Ma'isha ta yi tana gyaɗa mata kai cike da yarinta ta furta, "Eh Mami, amma kar ki ma Anty Jidda komai, laifi na yi mata." "A'a, na fa san ki ba kya laifi Ma'isha." "To Mami na, ki yi haƙuri ki yafe ma Anty Jidda." Tsayawa Mami ta yi tana kallon ta kana ta kalla hannunta tana kwanto ta bisa ƙirjinta. A hankali take shafa bayan Ma'isha tana cije leɓɓanta, ita kaɗai ta san halin baƙin cikin da zuciyarta ke ciki a halin yanzu. Fitowa ta daga bedroom ɗinta tare da isowa tsakiyar falon, sai ƙamshi take tana hura hanci. Sanye take cikin rigar atamfa doguwa mai ƙaramar hannu, an mata ɗinkin da ya kama jikinta sosai, dama ba gwanar saka kallabi ba ce. Haka ta fito, attachment ɗin kanta na reto har tsakiyar baya wanda yake ɗauke da launin milk don ba ma baƙi ta sanya ba. Kunnenta ɗaya cikin earphone yayin da hannunta ke ɗauke da wayarta. Flat shoe ta sanya tana mai isowa zuwa tsakiyar falon. Nasrin ta yi tana wannan yauƙi tare da caɓe baki tana bin ma'aikatan da ke falon da wani irin wulaƙantaccen kallo. "Barka da wannan lokaci Hajiya." Muryar ma'aikatan ya katse ta inda ta ƙara ƙare masa kallo a ciki ta amsa su da yawwa. Tana wuce su tare da fitowa falon zuwa wajen farfajiyar gida. Babban magana gida ne na gani Wani irin mahaukacin gida mai girman gaske wanda ya ƙawatu ba ƙarami. Part part ne kusan bakwai, amma kowanne da bene bisa kan part ɗin. Gida ce da ka gani ka san na wani attajirin mai kuɗi. Abu ɗaya ya bani mamaki shine yanda na ga duk girman gidan da kuɗin da ke cikinta ba a aje wasu masu tsaron gidan birjik kamar na gidan Janar Sale Yalwa ba. Wannan ya sa ni tunani da kuma ƙaguwa da son ganin mamallakin wannan gidan. Ina Nasrin ta kai hannunta tana bi ta lifta kamin ta yi sama tana haihuwa zuwa wani falo mai ɗauke da adon golden mai komai na wurin. "Hello, hello baby," maganan take jikinta ko ina rawa yake yi karkarkar tamkar za ta kifa saboda tsoron wanda take wayar da shi. "Aliyu, ina hanya, don Allah mu haɗu kaji? Ka san ba zan iya rintsawa ba idan ban sa ka cikin idanuwata. Yanzu ruwan ya ɗauke, zan taho guest house ɗinka yanzu." Duk maganar da take zuba shi take ba tare da ta jira jin mene Ali zai ce mata ba. Murmushi ta yi tana datse kiran tare da furta, "Oh my handsome, na yi kewarka sosai," ta furta zancen tana kutsa kanta ya zuwa ƙaramin falon da ke cikin babban falon da ta baro. Wani.